Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Macizai ne. A ƙananan shekarunta ta yi kankanta da jurewa, Mam ta faɗa tana sakin kuka mai ban tausayi. Nawas, wanda shi ma idanunsa ya canja kala, ya ce, Allah sarki. Masu na idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata a cikin littafi na 22, sai kuma shige littafi na 23 kai tsaye. Duk yadda kika yi daidai ne, Mom, ki ɗauke ta. Amin, duk yadda kika yi daidai ne, Mom, ka ɗauke ta ka kai ta ɗaki. Sultana, ke kuma ki zauna da ita. Bari na je ne sanar da auren mu biyu ne, Mom ta faɗa tana hawa sama. Shi kuwa Nawas ya ɗauki Aziza ya kwantar da ita a ɗaki, sannan ya fice yana neman layin Almazin don ya shaida masa har da shi ma za a ɗaura aurensa. A cikin kankanin lokaci Mom ta yi sanarwar auren Nawas da Aziza, wanda mutane sun sha mamaki, amma da shike an ce ba a mamaki da ikon Allah, sai kowa ya bi lamarin da fatan alkhairi. Sadda Nawas ke gaya wa Almazin akan cewa zai auri Aziza, ba ƙaramin mamaki Almazin ya yi ba. Har yaushe Nawas ya fara soyayya da Aziza da har ta kai su ga maganar aure nan da sati ɗaya? Sannan Nawas baya son auren yarinyar kamar yadda baya son auren babba sosai. Ya tabbata idan Nawas ne zai iya cewa Aziza ta ƙi masa yarinta. Haka da ya share maganar yana faɗin shi ma gashi ya kamu da son Azima, yana so ya ba wa Nawas labarin Azima, amma sai ya ji kamar an riƙe bakinsa. Don haka ya share maganar gabaki ɗaya yana tambayar Nawas da me da me za su shirya a bikin tunda aure ya zo a bazata. Nan Nawas ke gaya masa babu wani abin da za a yi wanda ya wuce ɗaurin aure, daga shi shikenan. Don hatta Sultana ta ce babu abin da za ta yi, da an ɗaura aure kawai a kai ta. Babu yadda Khalil bai yi da ita ba, ko da walima a yi, nan ma ta ce ta yafe. Ya fahimci rigima ce kawai take ji da shi, amma da ta shigo hannunsa zai sauke mata shi. Allah sarki, da misalin ƙarfe 9 Hamma Mazin ya kira Hadiza a waya, ya ce ta kirawo masa Azima. Hadiza ta amsa da to, sannan ta je kiran Azima, wacce yanzu ɗakinta daban ita ɗaya. A lokacin tana kwance a gado ta zama macijiya. Hadiza kuwa tana zuwa ta sako kai ta tura ƙofa. Wani birki ta yi turus ganin abin da ko a mafarki ba ta taɓa gani ba. Shirgiɗe da maciji bulu sai sheki yake yi. Wani mahaukacin ihu Hadiza ta sake tana zubewa a ƙasa sumammiya. Da sauri Azima ta waigo, nan ta yi saurin komawa mutum ta yo kan Hadiza. Da gudu su maman Hanan suka fito har da Almazin wanda ya sako daga fat ɗinsa. Ɗakin Azima suka nufa inda suka ji ihu ya fito. Suna shiga suka samu Hadiza a baje, Azima na tsaye a kanta. Suna shigowa ta dukar da kai ƙasa. "Me kika mata?" cewar maman Bina hankali tashe. Sun wacce ta jima da dawowa daidai ta ce, "Ba mamaki ita ma an sheke ta ne, duk yadda aka yi wannan yarinya ta taɓa zaman prison." Almazin cikin fushi ya kalli Sumi ya ce, "Ban ce duk wanda yake son kansa da zaman lafiya a gidan nan ba ya daina shiga hidimarta?" Shiru suka yi, ya kalli Azima ya ce, "Me kika mata?" "Ba mata komai ba, ni ma daga makewaye nake na ji ihu na fito da sauri sai na ganta a sume. Idan kuma ba ku yarda ba, idan ta farfaɗo ku tambaye ta." Almazin ya kalli Sadi ya ce, "Kawo ruwa a yayyafa mata." "Me na ce? Kawo ruwa a yayyafa mata," ya faɗa a tsawace. Sadi ta fice tana yatsa na fuska. Ruwan ta kawo aka yayyafa wa Hadiza, a firgice ta farka da karatun Ayatul Kursiyu a bakinta. Nan aka hau tambayar ta menene cikin fitar hayyaci Hadiza ke faɗin maciji, maciji, maciji. Sumi da Sadi da Hanan da Bina suka rungume juna suna ihu, hatta su maman Hanan da maman Bina. Bayan Almazin suka koma jikinsu na kyarma suna tambayar Hadiza ina macijin, yayin da Azima take kallon su ɗaya bayan ɗaya ta cikin gashin kanta da ta sako da shi ya rufe mata fuska. Almazin ya ce, "Maciji dai a ɗakin nan?" "Eh wallahi na gani, ƙaton maciji ruwan ganye babba ya cike wannan gadon, na gan shi akan gadon nan, wallahi na gani maciji, babban maciji." Duk a ruɗe Hadiza ke magana, jin abin da take faɗa ya sa suka mai da maganar ta shirme, ba mamaki ta yi gamo ne. Su Sumi suka hau tsaki. "Hanan, je ki kirawo Talatu ta zo ta kai Hadiza ɗaki, kafin nan bari na yi mata allurar bacci," ya faɗa yana ficewa. Su ma su maman Hanan duk ficewar suka yi.
Ba jimawa Almazin ya sako da allura a hannunsa, ya zo ya yi wa Hadiza, sannan ya ce Talatu ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita. Bayan sun fita, Almazin ya kalli Azima wacce kanta ke duke, ya ce, "Zan sha shayi. Za a iya haɗawa a kawo min?" Ya tambaye ta yana mai kura mata ido. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, sannan ya fice, ita kuma ta nufi kicin don haɗa masa. Bayan su Sumi da Sadi sun koma ɗaki, Sumi ke faɗin, "Duk lokacin da na kalli wancan jakar yarinyar 'yar Fulanin can, ji nake kamar na kashe shegiya. Har yanzu ban manta da kai ni ƙofar lahira da ta yi ba." Sadi ta ce, "Mu jawo shegiya yau mu ci ubanta a ɗakin nan kawai." Sumi ta ce, "Haka za a yi." Fitowa suka yi, nan suka hangi Azima da tire a hannunta tana hawa fat ɗin Almazin. Sadi ta ce, "Kalli matsiyaciya, mu jira ta dawo mu ja banza mu ci uwarta." Nan suka tsaya suna jiran saukowar Azima. Da sallama ta tura ƙofar falon, a lokacin Almazin suna waya da Nawas. Tana ajiyewa ta tashi ta juya za ta fita. Da sauri Almazin ya ce, "Azima, tsaya." Nawas ya ce, "Azima, Azima kuma?" Almazin, "Wace Azima kuma?" Nawas, ina zuwa, zan kira ka, Almazin ya faɗa ya ajiye wayar. Da kallo Nawas yake bin wayarsa da shi yana faɗin, "Azima, irin sunan ‘yar uwar Aziza ce fa. Anyway, mutane nawa ne masu suna iri ɗaya?" Daga wannan tunanin ya ajiye wancan a gefe. "Azima, please, ki tsaya ki saurare ni. Fushin ya isa haka. Ki haƙuri don Allah. Har tsawon wani lokaci za ki ɗauka kina fushi da ni?" Kin magana ta yi, ya ce, "Shikenan, idan ba za ki min magana ba, ga wayar ki karɓa. Babban amini na Nawas zai yi aure shi da kanwarsa. Yau saura kwana 6 bikin. Ni kuma zan tafi nan da kwana 3. Kafin nan gobe zan yi kwana 2 a asibiti don akwai mutum bakwai da zan yi wa aiki. Ki karɓi wayar don na rinƙa jin lafiyarki. Sannan idan na dawo jibi ba lalle ba ne mu samu magana da juna ba, don ba da wuri zan dawo gida ba. Da washe garin kuma da wuri zan kama hanyar Kaduna." Saurin karɓar wayar ta yi tana faɗin, "Ni ma zan bi ka bikin." Tashi yayi yana faɗin, "Ba za ki bi ni ɗin ba. Ba fushi kike yi da ni ba? Ana neman sati 3 ba kya min magana. To kai haƙuri, na daina fushin, amma zan bi ka." "To na ji, sai ki shirya. Mutanen gidan nan ma za su je. Idan kika je ma za ki ga wata mai kama da ke." "Mai kama da ni kuma? Ni babu wani mai kama da ni a duniya. Ni ɗaya ce." "To na ji, amma dai ki shirya da wuri, don ina so a ce ƙarfe 6:30 mun bar gidan nan." Murna ta hauyi tana tsalle za ta je yawo. Wataƙila ma daga can ta samu kafar guduwa, ta gudu ta huta da alaka kai. Sai da safe ta masa za ta fice ya dakatar da ita ya ce, "Kina son makaranta?" Taɓe baki ta yi ta girgiza kai. Kura mata ido yayi yana hango gaskiyarta, ya ce, "Kwanaki na tambaye ki kin sauke Alkur'ani, kika ce min a'a. Shi ma na ce za ki ci gaba, kin ce ba kya so. Ke baki san ilimi shine mutum ba?" Azima a ranta ta ce, Wani karatu, ni da ko sallah bana yi." Amma a fili da shike tana murnar barin gidan ya saka ta faɗin, "Idan muka dawo daga Kaduna na yarda zan yi makarantar," ta faɗa tana murmushi. "Kin yi alkawari?" "Eh, na yi," ta faɗa tana ficewa. Da murnar ta ta hausa kowa tana zuwa daidai step ɗin tsakiya ta ji an fisgo ta, an shiga ɗaki da ita, aka wurga ta ta faɗa kasa. Tana ɗaga kai ta ga Susumi da Sadi. Haɗe rai Azima ta yi tana shirin magana. Sadi ta ce, "Iye, yar banza, me a hannunki? Kin je ya gama kwakularki sai baki me?" Ta faɗa tana sa hannu ta fisgi wayar daga hannun Azima. Tashi tsaye Azima ta yi, Sumi ta sa hannu ta yaye mata mayafi ta jefar. Azima ta dukar da kai. Maganar Almazin ne ya faɗo mata da yake cewa shi a rayuwarsa baya son rigima, sannan yadda ya sa doka su daina shiga tsabgar Azima, haka ita ma Azima ya ce ta daina shiga tsabgar su. Idan kuma maganar aiki ne, to yanzu ma shi za ta rinƙa yi wa, tun da dama shi ke biyan duk ma'aikatan gidan. Tunowa da haka ya saka ta faɗin, "Kunga, ban shiga hidimar ku ba, tunda Hamma Mazin bai son rigima. Ku bani wayata," Azima ta faɗa tana cije baki gami da miƙa hannu. Sadi ce take kurewa dilleliyar wayar kallo ta ce, "Iye, waya mai tsada wa 'yar aiki, 'yar aikin ma kidahuma. To wallahi ba zan bayar ba, fasawa zan yi, sai duk abin da zai faru ya faru." Da sauri Azima ta ce, "Kar ki fara wannan kuskuren dan na." Maganar ta ne ya tsaya cak sakamakon rutsa wayar da Sadi ta yi da bango. Saurin zuwa ɗaukar wayar Azima ta yi, jikinta na ɓari alamar ɓacin rai. Tana ɗaukar wayar Ta ga ya ragargaje. Bata gama sai ta ɓacin ranta ba, ta ji an jawo wuyar rigarta. Waigowa ta yi ta wuce. Waigowa ta yi ta ware blue eyes ɗinta akan Sadi. Sadi na ganin ido a rine ta yi saurin sakin wuyar Azima ta ja baya. Ihu Azima ta saka, ta haɗa hannuwanta biyu ta ɗaga su sama, ta yarda su ta tayar da guguwa ya ɗauki Sadi ta rinka buga ta da bango. Ihu Sadi ke yayin da Azima ta wurga wani bakin abu a ƙofar shiga ɗakin, wanda duk ihu da kacaniyar da za a yi a ɗakin babu mai ji. Nan ta haɗa da Sumi ta rinka cin uwarsu. Kuka suke suna ba ta haƙuri tare da gaya mata ba san cewa ita ba mutum bace ba, ta yi haƙuri. Azima ta kara yin sama da Sadi ta buga mata kai a silin. Fuskar Sadi duk jini, ta ce, "Shin za ki iya maida min wayata ta koma yadda take? Na sha gaya muku kar ku tunzura ni ku ga asalin wacece ni, amma kun kasa fahimta ta. An gaya muku kowa ne yake mutum, balle ku ce za ku taka sa san ranku." Cikin kuka Sumi ta ce, "Don Allah Anti Azima, ki mana rai, ni wallahi yau ɗin nan bana kwana a gidan nan, gobe da sassafe kuma Katsina na yi, wallahi hatta auren Hamma Mazin ɗin ma ni kam na yafe." Sadima mai kwasar bakar wuya ta ce ita ma ta yafe. Bakin su Azima ta yi sakin su Azima ta yi suka zubo a ƙasa sharkaf kamar an watso kaya. Suna faɗuwa suka hau tattare kayansu. A daren suka fice ba tare da kowa ya sani ba, sai mai gadi da kuma direba da suka ce masa ya kai su gidan wata kawarsu. Azima sai da ta gargaɗe su da cewa wallahi idan suka sake suka gaya ma wani abin da ya faru, sai ta mai da Sadi kunkuru, ta mai da Sumi kwaɗo. Jin haka yasa suka ce bakinsu kanin kafarsu. Bayan sun tafi, Azima ta ɗau wayarta ta sa hannu ta shafe kayanta ta koma yadda take kamar ba abin da ya same shi. Ta yi hanyar ɗakinta ta kwanta tana murmushi tana kallon wayar wajen kusan 12 da 'yan mintoci. Bayan ta gama daddannawa ta ajiye, ta lumshe ido alamun bacci ya zo, sai ta ji wayar na kara. Dubawa ta yi tana hararar wayar. To waye kuma a wannan lokacin? Ta tambaye kanta. Ɗagawa ta yi kamar yadda Almazin ya nuna mata, ta sa a kunne. Da masifa ta fara tarban wanda yake kan layi. Da Allah waye a wannan lokacin? Ba za ka iya haƙuri ka kira gobe ba? Ko baka san yau na karɓi wayar ba ne? Idan Hamma Mazin ya sani ai sai ya ƙwace. Idan kuma ya ƙwace, ko ma waye kai, Allah ko a ina kake sai na mai da kai gurgu. Dariyar Almazin ta ji, ta zare ido ta ce, "Hamman Mazin, dama kai ne? Baka yi bacci ba? Ina dai ba wani abu kake so ba." Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Na kasa baccin ne, shine na ce bari na kira ki mai fira." "Oh, to ina jinka." Hira suka wuyi, kowannen su ya saki baki. Almazin yana son gaya wa Azima yana son ta, amma sanin ba ko da wani lokaci take saiti ba, za ta iya tsince masa notunan kai ta damƙa masa a tafin hannunsa. Shi yasa yayi shiru. Suka ci gaba da hira har wajen 2n dare. Harbi suka ji ya fara tashi a gidan. Almazin ya ce, "Karan me haka? Subhanallahi, ba dai barayi ba. Azima, karki fito." "A'a amma Mazin." "Kai kar ka sako." "Azima, nace miki karki." "Nace maka ka tsaya ko?" Ta faɗa a tsawace tana ajiye wayar ta fito. Fitowarta ya yi daidai da ɓalla ƙofar falo da suka yi suka shigo, duk da ƙofar security door ne. Suna shigowa da Aziza suka fara karo, duk suka rufe fuska suna riƙe da bindigogi. Azima suka cafka suna tambayar ta ina mai gidan, ta ce baya nan. Ogansu ne ya ba da umarni a shiga lungu da sako na gidan a fito da duk mutanen gidan har da ma'aikata. Nan kuwa aka hau fito da ma'aikata, sannan aka sako da su maman Hanan da Bina da maman Bina, Hanan da Hanif duk aka fiddo da su. Bindiga aka ɗora wa maman Hanan a goshi ana tambayar ta ina Almazin. Kafin maman Hanan ta yi magana, Azima ta kuma faɗin baya nan da ƙarfi, babu alamun tsoro a tattare da ita. Almazin kuwa yana aikin dambe da ƙofar ɗakinsa wanda ya kasa buɗewa. Maman Hanan jin bindiga ya sa ta faɗin iPad ɗin Almazin na saman nasu, don haka yana can sama. Nan ogan ɓarayin ya ce su hau su duba. Dama waɗanda suka hau daga farko ba su lura da ɗayar step ɗin ba. Wani ke faɗin yau za su cika aljihunsu da kuɗi a wannan gidan. Azima ta ce, "Idan baka cika aljihunka da kuɗi ba, ni na maka alkawari zan cika maka cikinka da gubar dafin maciji." "Kai, wannan yarinyan ba ta da kunya. Wai ki bakinki baya shiru ne? Zan fasa kanki da bindiga fa." Cewar wani daga cikin barayin. Ogansu ya ce, "Ku ƙyale ta, mun san irin su ai, bari mu karɓi abin da ya kawo mu." Daga nan.
Mu raba ta da baki har abada, mu yi mata fyaɗe mai gaba. Wani kallo Azima ta musu tana shirin magana, ta ga an fito da Almazin ana jinsa. Ranta ne ɓaci ganin yadda suke fusgar shi kamar kaza. Gaban ogan aka kawo sa, ya ɗaga ido ya ga ahalin gidansa a zube a ƙasa, an kewaye su da bindiga. Azima kuma ana riƙe da ita. "Dan Allah kar ku yi wa kowa komai, please," Almazin ya faɗa hankalinsa a tashe. Wani dariyar mugunta ogansu ya sake ya ce, "Abin da ya kawo mu ba mai tsanani ba ne, kuɗaɗe kawai za ka ba mu, sannan mu yi wa wannan yarinyar fyaɗe mu kama gabanmu." Zara ido Almazin ya yi jin sun ce za su yi wa Azima fyaɗe. Haƙuri ya hau basu, amma da shike zuciyarsu ta riga da ta bushe da rashin imani, suka ce babu abin da ya dame su. Almazin ya ce su faɗi kuɗin da zai fanshi Azima. Nan suka faɗa masa wasu zunzurutun kuɗi wanda idan ya basu to kenan zai kwashe kuɗin account ɗinsa kaf, kai har ma da gidan da suke ciki a yanzu. Zufa ce ta hau wankewa Almazin jiki. Ya ce musu bayi da waɗannan kuɗaɗen a gida, sannan kuɗinsa na account bai kai wannan ba. Suka ce karya yake yi, idan babu kuɗin a gida to ya basu, to ya musu transfer. Kai, ɓarawo da ƙarfin hali yake, ko da yana da shi ba zai bayar ba, Azima ta faɗa jikinta na rawa saboda baƙin ciki. Zuwa yanzu ya ci a ce kaf ta sare bayin nan, ta sayi barayin nan, amma fitowar Almazin ya dakatar mata da komai. Ai kuwa idan bai bayar ba lahira za ta yi bako, ke kuma za mu yi yaga yaga da ke idan kuma kin ci musu. Ya kuma faɗin cewa ba shi da kuɗin da muka tambaya ya gani, don ko biyar ba za mu rage ba. Shiru Almazin ya yi. Zuwa can suka ce yana ɓata musu lokaci, akwai gidan da za su je. Almazin ya ce, "Wallahi kuɗina na account bai kai haka ba, ku yi haƙuri, na ba ku kuɗin duka amma bai kai yadda kuke buƙata ba. Amma lallai ka raina mana hankali, a wannan babban gidan naka zaka ce baka da kuɗin da muka tambaye ka? Ashe kuwa baka son yarinyarka da ta a ce kenan baka son rayuwarka da ta wannan yarinyar. Ku kashe sa," ogan barayin ya faɗa. Daga Almazin aka yi aka saita masa bindiga. Ganin haka yasa da sauri Azima ta rintsa ido, hannunta ya kama da wuta ta ciki. Saurin sake ta wanda suka riƙe ta suka yi sakamakon wani bala'in zafi a tafin hannunsu. Rintsa ido Almazin yayi yana kalmar shahada. Ji yayi karan an sake kunamar bindiga kafin blade ɗin ya shigo jikinsa. Azima ce ta fara shigewa jikinsa, blade ɗin ya shige ta a baya. Saurin buɗe ido Mazin yayi ga Aziza a jikinsa, da alama blade ɗin jikinta ya shiga. "Azima," Mazin ya faɗa hankalinsa a tashe. Da sauri ta sa hannu ta shafi fuskarsa, nan ya kafe, sannan ta juya ta watsa wasu maman Hanan wani bakin hayaki. Nan su ma suka kafe, sannan ta juyo tana kwashe gashin fuskarta, ta nannaɗe ta waro blue eyes ɗinta, don idan bata ci ubansu ba hankalinta ba zai kwanta ba, bakin ciki zai iya sawa ma ta sari kanta ta mutu. Su ko barayi tsayuwa kallon bala'i da ikon Allah suka yi. Wani gurnani Azima ta yi ta juya, nan ta zama macijiya. Karyar iskanci, nan suka saka ihu. Ta ce, "Kamar yadda ba ku da imani haka ni ma ban da shi. Nawa kam har ya fi naku ruwa biyu. Azima, Azima Banju macijiya, ni macijiya ce," tana faɗa ta hau bin su da sara. Sai da ta sare su kaf sannan ta naɗe su kaf ɗinsu da jelarta, ta silale ta ja su suka bar gidan. Bacewa ta yi ta kai su jeji ta watsar da su, sannan ta komo gidan. Nan ta samu mai gadi a sume, an harbe sa a kafa shi ma. Ba ta yi ta kansa ba, ta koma ciki ta samu har yanzu suna nan a daskare. Hannu ta sa ta shafi jinin da ke wajen tas, sannan ta watsa masu maman Hanan wani bakin hayaki. Nan fa ta sake su. Almazin kuwa kara shigewa jikinsa ta shafo fuskarsa, nan shi ma abin ya sake sa. A firgice ya riko Azima wacce ke sila lewa a jikinsa, ya yi saurin haɗe ta da kirjinsa yana ambatar sunanta. Ɗago kai yayi bai ga kowa ba, ya ga wayan. To me yasa me yasa? Sai ka ce wanda komai na jikinsa ya tsaya na wucin gadi. Su maman Hanan kuwa masu fitsari a jiki, masu kashi duk sun yi. Hadiza kuwa cewa ta yi wallahi yau gidansu za ta tafi, dan daren nan babu abin da ta gani sai bala'i ido da ido. Almazin na ɗaukar Azima suka fito ga baki ɗaya. Nan ya iski mai gadi a kwance shi ma da harbi a kafa. Kwashe su yayi duk ya kai su asibiti. A lokacin da ya fito ana kiran sallar as-salatu. Bayan sun isa asibitinsa duk 'Yan gidan aka hau ba su taimakon gaggawa, shi kuwa ya wuce cikin emergency da Azima. Shi da kansa ya hau mata aikin cire mata blade ɗin da ya shiga bayanta. Duk abin da yake yi tana jin sa sarai har ya gama yi mata komai. Allura ya ɗauko zai mata, ta yi saurin riƙe hannunsa tana girgiza masa kai. Da sauri ya hau kiran sunanta, murya can ƙasa ta ce, "Hamma, kar ka yi mini allura, zai cutar da ni. Jikina ba na allura ba ne, kar ka min dan Allah." Hawaye Almazin ya goge yana gyaɗa kai alama ba zai mata ba. Duba agogo ya ga 7, don haka ya wuce masallaci da ke cikin asibitin ya yi sallah, sannan ya koma ya duba lafiyar kowa. Ya ga kowa lafiya, har da mai gadi an cire masa blade yana zaune. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, kuma huta lafiya.